Bi ƙasar liba'i, da kasarantar ba'i, kace shine ma yubsadu, ai ma yufrashu, abin da ake shimfidawa. Shimfida kenan kowace iri, babbar shimfida da za a shimfida. Amma an kace basadu, shi kuma bi fatahil ba'i, muka ce shi kuma na nufin al-ardul wasi'atu al-mustawiya, ƙasa shimfiɗaɗɗiya, fili, gona ƙatuwa, fili fetal, shi ake cewa albasadu. Shi kuma sai ka kiyaye. Ne ce irin kiyaye wannan suna da muhimmanci, don kar ka je kai kana nufin ga abin da kake nufi, alhali kuma ba haka ba ne. Ana ganewa da kyau ko? Haddasana Hannad bin Sari قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي التياح الضبعي قال سمعت أنس بن مالك، ya ce na ji Anas dan Maliku ya kula yana cewa kana Rasulullahi yukhaliduna, annabi ya kasance yana mu'amalantar mu, yana cuɗanya da mu, yana ainihin wato irin ba a ce shi ya cakure a matsayinsa na shugaba ba, ballantana annabin Allah, annabin Allah ma babba a cikin annabawa, ko gashi kuma shugaban ƙasa, an gane, dan shine shugaban duk wani musulmi a wannan lokacin, al-imamul a'azam ne a lokacin, ka gane, ga annabtaka ga shugabanci kuma ma, amma ya cakure a ce ba zai wasa ba, zai mu'amala da ƙananan yara ba. Mu Anas ne, kaina Anas ƙarami ne, an gane, da yayan gidanmu, amma annabi yana mu'amalantar mu. Wannan halaye ne kyawawa da ake so mu kwaikwayon sa. Shimfiɗa aka ce yi, kana yuhaduna, shimfiɗa yayi. Shimfiɗan mai ita ce hatta kana ya qulu li akhin li sagirin, kai mu'amala ma hatta kai cuɗanya da yake da mu, mu'amala da yake da mu, an gane, kula mu da yake, hatta kai shine hatta kai ƙaramin yaro dan uwana, ƙaramin yaro dan uwana, annabi ne maraha, yana wasa da shi, yana cewa ya Aba Umair, ma fa'alan nughayr, ya Aba Umayr. An gane sunansa ne, an ce bai da wani suna, yasa ya halatta ka sa wa ɗanka ainihin alkunya, ka sa masa suna alkunya. An gane, duk iya binkicen da malamin nan yayi, ya ce har yanzu ba a gano wani suna ne nasa ba, don wannan za a ce alkunya ce. Baban Umairu ko ya Aba Umairin, ya baban Umairu. Umairu tasagiri ne na Umar, ko suka ce tasagiri ne na Amru. Umairu tasagiri ne na Umaru. Ya Aba Umair, haka ya fita, shine mashahurin sunansa, haka babansa ya samar, Abu Umairin. Ya Aba Umairin, shi kuma nan saboda ya an gane sai yasa annabi yawa aka wa aba ɗin nan fataha. Na fata an gane, dan fataha nan aka yi mar, dan alif ɗin nan shine alamar fataha din, tunda min al asma'il hamsa. To idan kuma ya ta biyo bayan mudafun wa mudafun ilaihi, an gane, to watan subul mudafa fin nida'i, ka qaulihim ya sahibar ridai. Shi mudafun ɗin nan ai nasaba ake mar, ya Rasulallahi, ba za ka ce ya Rasulullahi ba, ya rasula la la, wannan lamun fataha za ka yi mar, tunda shine mudafu, Allahu kuma mudafun ilaihi. To ai shi aka yi a nan wajen ya Aba Umairin, baka jan ce ya Abu Umairin ba, kuskure ne a ce ya Abu Umairin, an gane, nan a mahallin nasaba ya zo ya Aba Umairin, an gane, ma fa'alan nughayr, lafiya, me ya samu dan bulbulu din naka? Mutuwa yi, an gane. Amma duk da annabi ya san ya mutu din, sai annabi yake ɗebe makewa. Ina fata an gane, yake man raha, yake ɗebe makewa da wannan magana, dan annabi ya san ya mutu, kamar yadda wasu ruwaya duk suka nuna. Dan ya tambayi babarsa, kamar yadda wata ruwaya ta nuna, zuwa ya kawai ya gan shi ya ce yayi shiru haka, ransa ba ce, hazinan, alamatul huzni, alamar bakin ciki. Ai duk wanda mutum yake bakin ciki ana gane ta a fuskar sa ko. Yana zuwa ya gan shi a zaune ransa a bace, sai ya tambayi babarsa Ummu Sulaiman, lafiya, me ya sami yaran ne? Sai ce ai nugairuhu ne ya mutu, an gane, dan bulbulansa ne ya mutu. Shine sai annabi ranka ya Aba Umairin, ma fa'alan nughair, ya Aba Umair, dan ya share mar hawaye. An gane, wannan kyakkyawan mu'amala ce. Malam, me ya samu dan bulbulu din naka? To ga mahallin karatun Imamu Tirmidhi. Qala Anas ya ce wa nudhiha bisadun, shine mahallin karatun. Wa nudhiha bisadun, kaga mufradi na busudu ko, sai aka ainihin daushin fada tana nan a gidanmu. A wata ruwaya ita ce ya ce alhasir, ruwaya da muka faɗa a baya kenan, kana sallallahu yusalli ala alhasir, duk ita ce, duk ita wannan ruwaya ce. Hasir, bisadu, duk kusan ma'anar sa ɗaya. Waccan yi amfani da ruwayar hasir tabarma, nan yi amfani da ruwayar bisad. Wa nudhiha bisadun, sai aka yayyafa wa shimfiɗa ruwa, an gane, saboda mai min dole malu bisa, kamar yadda zuwa wata ruwaya ko, saboda ƙura ne akan ta ta daɗe, amma malamai sun ce ba ƙazanta ta yi ba.
Ma'ana ba najasa bace a kanta, ba yayyafa mata aka yi ruwa ba dan najasa da take kanta. An gane, buzu ne ya daɗe, shimfiɗa ce ta daɗe, ga ta nan a wajen. Karrama mu ainihin wato bakonka ne, girmama bakonka ne, abin da zaka bashi na zama, an gane ko, ka gyara shi, ka ainihin goge shi. Aka yayyafa ruwa, aka sa dasta, aka goge, aka goge. Fa salla lana rasulullah. Ina fata an gane, fa salla alaihi rasulullah, sai annabi ya salla a kansa. A gidansa ya sallah, ya ka nuna mai guri ya sallah don su samu albarka, su rinka sallah a wannan gurin, su rinka yin sallah suna dasa goshinsu inda annabi ya dasa. Wannan albarka ce. Sai yasa daga cikin ainihin mutanen Madina ba wanda ya fi iyalan gidan Ummu Sulaimin albarka, saboda yawan zuwa gidan da annabi yake yi, shi ma kuma dan ya saka musu ne. Ina fata an gane, saboda ta kawo yaron ta Anas dan Maliku ta bashi, ta ce ga yanayin rinka ma hidima. Shine yake yawan zuwa ziyara gidansu. An gane, yana yawan zuwa ziyara gidan mala, sun yi albarka sosai kuwa. Bari mu ƙara ji daga sharhin hadisin. Qala Abu Tayyahi an Abi Tayyahi, daga Abu Tayyahi, an gane, Addabai, qala ya ce sami'ta Anas bin Malik, na ji Anas dan Maliku radiyallahu anhu yaqulu, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukhaliduna, annabi ya kasance yana mu'amalantar mu. Wa fi riwayatin lil Bukhari an Anas, ga ruwayar Buhari an Anas, qala cewa kana annabi, shimfida yayi, annabi ya kasance a hasanan nasi khuluqan, ya fi dukkan mutanen duniya kyawawan halaye. A hasana, a hasana fi'il tafadili ne, duk duniya annabi ya fi kowa kyawawan halaye. Shimfiɗa yayi domin me? Wa kana li akhun, shine dalili. Ka gane, wannan kyakkyawar ɗabi'ar tasa ita ce ta sa ina da wani ɗan uwa, ai kuna gane karatun, shimfiɗa yayi don ku gane cewa in ba mai kyakkyawan hali ba na ƙarshe ba zai ringa wasa da yara. Hadda zaka ji ana cewa wai ai da wasa da yaro gwanda mai wai gwanda kwana da yawa. Wannan ba daidai ba ne. Sai ka rugurguza wannan fatawa ta ainihin Hausawa da suke faɗi, ba daidai ba ne. An gane, kamar yadda zaka je. Wa kana li akhun, ina da wani ɗan uwa, yuqalu lahu Abu Umairin, ana ce ma Abu Umairin. Kala ya ce ahsibuhu Fatiman, an ce yayayye ne. Yace ina zaton ya ce Fadiman ne, yayayye ne, yaro ne dan karimi, hanya shi bai shekara 2 ba kaji, yayayyen yaro ne. Wa kana idza jaa, annabi idan ya zo gidanmu, kala sai ya ringa cewa ya Aba Umairin, ma fa'ala nughairu nugharun, bulbulo ne, kana yal'abu bihi, da yake wasa da shi. Kaga shi ya halatta yara sai wasa kenan, kamar yadda yanzu za mu ji fikihun hadisin. Ina fata an gane, dan ainihin wato tsuntsu yaro ya ringa wasa da shi, suka ce inda bai zai azabtar da shi ba, a ciccire man ma fuka-fukai dan kada ya tashi, ya halatta. A sa zare a daure shi ya rinka yawo da shi, ko a sa shi a keji ya rinka wasa da shi, ya halatta mala. Ba zalunta sa aka ba, dai in jibgarsa yake, an gane, in azabtar da shi yake sai a hana shi. Amma a ce a siyo man ma, amma narka kuɗi wajen siyo mar ya halatta malam. Duk da wannan hadisin suka fitar. Akwai wani littafi sunansa Al-Ahadisul Warida fil Lu'abi war Riyada, yana da kyan gaske. An gane, wani mutum ne ya majisteri irin wannan littafin, an ne majisteri akan abu, duk wani hadisi da yake magana akan wasa, wasanni, an gane, da riyada, motsa jiki, bawan Allah nan ya kawo shi, kuma zai mu dandake kowane mai ruwa ya hadisin sai ya ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, ya yi tarijinsa, ya yi taƙiƙinsa, ya ce wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. In ya inganta to da wannan dalili muka ce wannan wasa ya halatta. In bai inganta ba ya ce to shikenan bai inganta ba, amma ba mamaki yana cikin al'asal fil ashiyai al-ibaha, asali a cikin al'amura ya halattawa, wannan wasa ya halatta a iya yin sa. An gane, littafin yana da kyan gaske, ya kawo har wannan hadisin cewa wasannin ya karkasa wasanni da abu wanda yake sandararre, wasanni da dabbobi, alhayawa ne kenan. Ina fata an gane. To a nan ya ta kawowa har wannan hadisin ya kawo a ciki, zaka samar a cikin littafin. Wa huwa farubbama hadara salata, hadara salatu, inje Anas ya ce wani jikon in annabi ya zo gidanmu, yana zuwa gidansa ne fa, ya ce in ya zo gidanmu wani jikon lokacin sallah yakan halarto wani, wa huwa fi baitina, a gidanmu kuma. An gane, fa ya amuru bil bisadi allazi tahtahu, sai umarni da shimfidar da aka kawo ma, shine mahallin karatun, wacce ya zauna a kanta, fa yukunasu, sai ya ce a dan goggoge ta, A shashare ta, wayan dahu, a ainihin goggoge ta, a kare mata yayyabi, a yayyafa mata ruwa, a goggoge ta. Summa yaqumu, sai ya miƙe, wa naqumu khalfahu, mu ma iyalan gidan fa gaba ɗaya sai mu tsaya a bayan annabi. Shine ruwa da makaranta ta can cikin al'imama, can kitabul jama'a ko, inda ya ce sai ya zamo da ni ko wayatimun li ko wayatimun da wani maraya, sai mu zama a bayan annabi. Ita Ummu Sulaimin tana bayan mu, mace kenan, inda aka gano mace ya ta koma baya. Duk wannan hadisin ne, ruwayoyi ne kala kala duk ake fitarwa a ciki. Dan Allah ana ganewa. Fa yusalli bina, sai ya mana sallah. Wasu suka ce wannan sallar farilla ce kenan, suka ce zai iya yawa. Wasu suka ce a sallar nafila ce, dan gidan ya albarka ne. Dan Allah ana ganewa, dan duk inda annabi ya yi sallah sai wajen ya albarka, kamar yadda za mu ji haggo da ke yana shiga ma ya rinka yin salloli a ciki, kamar babun da zai kawo mana kenan nan gaba. Ana gane karatun da kyau ko? Qala fil fatahi, ya faɗa cikin Fathul Bari, an gane, Ibn Hajarin kenan al-Asqalani, ya ce kanan nabiyyu, annabi ya kasance a hasanan nasu hulqan, shine mafi kyan mutane kyawawan halaye. Hadha qalahu Anas, Anas ya faɗi wannan magana ne tauɗe atan shimfiɗa ce, lima yuridu an yazkurahu, saboda labarin da yake so ya ba mu min qissatin sabi, na kissan wannan yaro. Inda ba dan annabi yana da kyawawan halaye na ƙarshe ba, da ba zai wasa da yaro ba. Saboda kaga mutum baya wasa da yaro, ba shi da halaye ne. An gane, ba shi da kyakkyawan ɗabi'a ne. Kaga mutum ya ƙi jinin yara, baya wasa da yara. Dan Allah ana ganewa, ai shimfiɗa ce ya fara gaya ma kai duk duniya ba wanda ya fi annabi kyawawan halaye. Saboda me? Saboda kana kaza, ina da wani ɗan uwa. Dan Allah kuna ganewa, shine hikima, shine dalili. A wata ruwaya cewa yi kana nabiyyu, annabi ya kasance sallallahu alaihi wa sallama kad ihtalada bina ahlal baiti, kai ya zama dan gidanmu ma. Kad ihtalada lana ahlal baiti, mu ahalin gidanmu, gidan Ummu Sulaimin kenan da Abu Talha. An gane da kyau ko? Kai malam, ga hadisin malam ya tattare mana. Allah ya ji kan bawon Allah nan. An gane ko? Eh malam, to Malam Ali Usman kenan, wanda muke ce ma Albanin Sharada, da ya fara tattare wannan ruwayar hadisin. To gashi malamin nan da ya tattare mana. Allah an gane, a lokacin yake ce min malam, na yi wani nazari, annabi yana son iyalan gidan Abu Talha. Na ce ma ƙwarai kuwa. Ina fata an gane. Sai rinka bin yana bin ƙoƙarin tattare hadisan duk da suka yi bayani, an gane, da akan Abu Talha da Ummu Sulaim. Annabi yana son su ƙwarai, su ma suna son shi. To yana yawan zuwa gidan, sai ya zama kai ka ce dan gidanmu ne. Shine karatun abin da yake nufi. Ihtalada bina ahlal baiti, annabi malam ya zama dan gidanmu saboda yawan zuwa da yake yi. Kuna gane karatun da kyau? Ai yani li bait Abi Talha wa Ummu Sulaima, ai yana nufin gidan Abu Talha da Ummu Sulaima. Ba hina aka samu wancan yaron bai masharri ko Abdul Jabbar ɗin nan, Jabberi, an gane, eh a cikin maganganun sa yana jin hadda yawan Ummu Sulaiman sharri da yawa annabi kazafi da sharri saboda yawan zuwa gidan da yake yi, wa iyazu billahi. Allah ya tsare mu, Allah kai maganin sa. A wata ruwaya yake cewa kana nabi ya gashana, annabi ya kasance yana yawan zuwa gidanmu, wa yukhaliduna, kai ya zama dan gidanmu ma. Walin Nisa'i, a wata ruwaya ta Imamun Nasa'i cewa yi kana nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yati Aba Dalhata kathiran, kaji ba, yana yawan zuwan gidan Abu Talha. To ai Abu Talha malam masoyin annabi ne, wanda ya damu da kai ka damu da shi. A wata ruwayar cewa yi kana yati Umma Sulaimin, yana yawan zuwa gidan Ummu Sulaimin. An gane, kai wai na ma lafiya shi haka, yana ma bacci a gidanta. Lalle ko an shaƙu da gidan ko? An gane ko an shaƙu da gidan. Wa kana idza masha yatawakka'u, annabi idan yana tafiya ma tafiya yake irin ta garajen nan haka, sai kaga kamar garaje yake yi, ciccire yake yi. An gane, ma'ana da sauri sauri annabi yake tafiya kuma a cikin nutsuwa. An gane, ba tafiya ce irin ta fa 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 fa. A wata ruwayar daga Anas, kana yazuru Ummu Sulaimin, da ita ce ke tattare mana nan. Annabi yana yawan ziyarar Ummu Sulaimin, fatatuhifuhu bi shay'in alladhi tasna'uhu lahu. Ita kuma tunda ta san annabi yana yawan zuwa ziyarar su, sai ta tanadi wata ƴar tsaraba, sai ta tanadi wani ɗan abu, an gane, wanda ba kowa ne yake da wannan abun ba, sai ta yi ɗan wani abinci haka, an gane, na mai kyau haka, na ban sha'awa. Ina fata an gane ko, da in ya zo sai ta bashi, baya zuwa ya tafi ba ta yi mar wani abu ba, saboda yawan ziyarar da yake. Ita kuma ita ta ƙoƙarin me za ta dan tanada, shine ta tuhifuhu, daga tuhufa aka ɗauko shi. An gane, shine wata ƴar tsaraba muhimmiya da in ka je wani gari sai ka taure ita da garin nan babu, don ka zo ka bayar. Ana ganewa da kyau, shi ake cewa at-tuhufa. Kuna gane karatun da kyau ko?
Wannan duk ruwayoyin da ya tattare mana su, an gane da kyau ko, wanda duk ainihin shi nan kaga ya takaita mana mahallin karatun kawai. Hatta kana ya kula kai dan yawan zuwa gidanmu da yake yi, in ji ainihin Anas, har yakan faɗa, an gane, li'annahu yula'ibu sabiya, yana wasa da yaro ƙarami a gidana, a gidanmu, li akhin li sagirin, wani yaro ƙarami da yake ce ma aba umairin, ya aba umairin, haka annabi yake cewa, ya aba umairin, ya aba umairin, ma fa'ala nughairu, me ainihin ya sami bulbulo ɗinka, me ya sami tsuntsun nan naka, shine ma'ana ma fa'alan nughairu, ai annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama qala lubunayyin kana li abi talha, an ce shine yaron nan da ya rasu kuma, ai mun karanta ko, shine dai kamar da nan ma ya bi diddigi, shine yaron nan da ya rasu, ta ce kada a gaya mar, kada a gaya Abu Dalhatu yaron nan ya rasu, ku bari ni zan faɗa mar. Ko taimar wanka, ta shirya shi, ta kwantar da shi, ba shi da lafiya, don ya zo faƙaddama rida fa halaka, a wata ruwaya ya yi rashin lafiya, ƙarshe kuma ya rasu. To shine wanda ta ce kada ga ainihin wato kada wanda ya gaya mar, sai ni zan gaya mar. Ya dawo, bayan ya dawo daga makarantar annabi, a can yake dadewa, sai wajen bayan isha'i yana dawowa. Da ya zo malam har ya yi wanka, ita kuma ta kintsa jikinta, ta gyara jikinta malam, an gane, har sai da ya kwanta da ita tukun, sannan ta ce to me za ka faɗa dangane da ainihin makota idan suka baka aron abu? Sai ce to menene an mai musu in suka zo suka ce a ba su, suka karɓi kayan su, menene? Ita ce to ka ainihin nemi ladan ɗanka, ɗanka ya rasu. Yace he da kika bari bayan kuma na cakuɗa, ina fatan an gane, da kazanta ta janaba, sannan zaki gaya min. Sannan da ya koma zuwa ga Allah, da ya zo yake gaya annabi, annabi ya ce Allah ya sa albarka a wannan kwanciya ta ku. Shikenan ta ɗau ciki, kaga Allah ya musu sakamako. An gane, yasa dogaro da Allah da koma zuwa ga Allah shi yake sa a dace da haƙuri da juriya. An gane, ana saba misali da Ummu Sulaiman wajen juriya da haƙuri. Ɗan ke mutu wanda suka shaƙu da ɗan, kaga annabi ma ya shaƙu da shi, an gane, amma kuma bata damu ba, bata nuna damuwa ba, ta daure ta haƙura har a ce wannan daren mai gidanta ya kwanta da ita. An gane, malam ba ƙaramin mai haƙuri ba ce. Ina fatan an gane, eh, dan ku ba za ta samu jin daɗi da wani gari da wani sha'awa ba ma, ko sha'awa ba za ta motsa ba saboda baƙin ciki da damuwa, amma ta share, ta faranta wa mai gidanta, sai Allah ya faranta musu, sai Allah ya ba su da. Aka ce wannan ɗan sai da ya haifi mahaddata guda 9, shi wannan ɗan da suka haifa, sai da karkashinsa sai da ya haifi mahaddata alkurani guda 9. Ai ko an caba mahaddati ɗaya in ka je wa Allah da shi, an gane da kyau ko, a ranar alkiyama sai an karrama ka, an girmama ka, haka annabi ya ce. Sai mutane karramawar da girmamawar da za a yi na alkabba da za a samar, sai mutane sun ce wani annabi ne wannan, sai a ce a ɗansa ne ya haddace Qur'ani kawai. To ya kuma shi mahaddacin? Jama'a ku je ku haddace Qur'ani, an gane, ku yi ta karatun Alqur'ani malam, kuna haddasa, an gane ko, ku narka kuɗi akan yayan ku su iya Alqur'ani, su haddace Alqur'ani, an gane, dan ka samu wannan ɗaukakar. Yugubadu yugubadu ba aka ce cewa za yi wannan wani annabi ne, sai a ce sai a shela ta ce ba annabi ba ne, ɗansa ne kawai, baba ne, mahaifin wanda ɗansa ne ya haddace Qur'ani. Ka ji falalar haƙuri ko falalar juriya ko da biyayya ga Allah. Ƙala Anas, Anas ya ce wani dhiha bisadon ko, sai aka yayyafa wa shimfiɗa, aka yayyafa wa wata shimfiɗa lana tamu, wata shimfiɗar mu, wani mashimfiɗin mu, wata shimfiɗar mu, aka yayyafa mata ruwa. Fa salla alaihi, sai annabi ya salla. A wata riwaya tare Abu Dauda, Anas yana cewa annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kana yazuru Umma Sulaimin, yana ziyarar Ummu Sulaimin, fatudrikuhu salatu ahyana, sallah tana riska a gidan, fa yusalli ala bisadin lana. Malamai suka ce sallar nafila yake, tunda dama ai ya sunnanta mana mu rinka sallar nafila a cikin gida, sallar farilla kuma mu tafi me, mu tafi ainihin wato masallaci mu yi ta. Ko a masallaci in an gama sallah za ga wasu na sallar nafilfili, an gane ko, ba sunna ba ne. Abin da ya tabbata suna tafi gida, sai dai in masallacin yana nesa da kai, amma ana gama sallah kamar yanzu irin masallacin muna, ana gama sallah tafi gida ka je kai nafila, yafi da kai nafila ana yi nafilar ka a gida sai ka tawo masallaci. Dan Allah ana ganewa da kyau ko, irin nafilfilan nan da ake arba'un ko huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, haka ne ko, biyu kafin asubahi ko, da biyu kafin me, kafin magariba ma, ko kuma bayan magariba, da biyu bayan isha'i, duk a yi su a gida yafi falala. Annabi a gida yake yin su. Dan Allah ana ganewa, ba a yin su a masallaci, eh, ba sunna ba ne jama'a. Ta ce sai ya salla tare da mu ala bisaɗin lana, akan wannan shimfiɗar tamu. Shine fa mahallin karatun. A gaya ma lalle annabi yana sallah akan shimfiɗa.
Bisadin lana shine wa huwa hasirun. Kaji a wannan ruwayar tabarma ce. Kaga ai mun yi tumu ma'ana an gane. Imam Tirmidhi ya ƙara kawo ta, ya dogara da cewa annabi yayi sallah akan tabarma, yayi sallah. In an ce bisadu to yana ɗaukar duk shimfiɗu. Kalmar bisadu kowace shimfiɗa, an gane, sa ta ƙarƙashin bisadu a larabci. Dan Allah ana ganewa? To shine ma'ana. Yace nadnahu bil ma'i, mukan yayyafa mata ruwa ne ita wannan tabarmar. An ce me hikima yayyafa mata ruwa? Karramawa, girmamawa, a ƙara goge ta. Na bata an gane, a sa ruwa a yayyafa mata, ba wai najasa ce, an gane, ta zuba akan ta ba, karrama bakonsu ne, sai yayyafa mata ruwa, a goge a goge, sai annabi ya sallah akai. Mala yake cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa inna ma nudiha, ai wai ane mata wannan yayyafin ne liyali na dan yayi laushi, domin fa innahu kana min jaridin nakhli, saboda an yi ta ne daga zabgar dabino, bawon dabino. Bawon dabino kaga yana dan kauri, wai wata ilan an yayyafa ruwan nan a goge sai ya laushi, ya bankare, ya fi ya ainihin wato ji daɗin yadda zai salla akai. An gane, kamar yadda wata ruwayar ta bayyana. Wata ruwaya kuma ta ce wa ya zaba anhu gubaru, ƙurar da take kai ake gogewa, wa nawihi da makamancinsa. To wannan hadisi na Anas dan Maliku, jama'a, muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyimma guda 19 da suka rawaito wannan hadisi. Ga fiqhun hadisin nan, sai dai mu taɓa kaɗan. Dan gashi qala al-hafiz rahimahullahu fil fatah, ya ce fi hadha al-hadisi, kaga wannan hadisi, iddatu fawaida, akwai fa'idodi masu yawa, fiqhun sai yana da yawan gaske. Kai jama'a, Abul Abbas, akwai wani babban malami Abul Abbas Ahmad bin Abi Ahmad bin Abi Ahmad ad-Dabari, Imam ad-Dabari al-ma'ruf bi Ibn al-Qasi, amma shi wannan ba wancan Dabarin mai tafsiri ba, a wannan an fi saninsa da Ibn al-Qasi al-faqih shafi shafi'i, malamin fiqh ne, ba shafi'i ne, sahibu tasanifi, mai wallafa wallafe, sai da ya ware juz'i guda. Na ga muku babu wani ilimi da aka yi wa hidima irin hadisin annabi. Wannan hadisin kaɗai ya ɗauka ya bi ruwayoyinsa ɗin nan. Ba yanzu an ce ma a yi ma 19 ne suka rawaito ba, to baka ji akwai ƙara-ƙara ba ko da lafazi kala-kala ko da yanzu mun ɗan karanto ma a sharhin nan ko? To irin wannan ruwayoyin ya rinka bi, ya rinka bi, ya tace mana shi, ya zama hadisi ƙwaya ɗaya a littafi guda. Bayan ya gama sai kuma ya bi diddigi, ya bi diddigin fiqhunsa. Ina fatan an gane, ya kwakulo mana fiqhunsa. Malam yake cewa wa zakara Ibn al-Qasi, babban malamin nan namu Ibn al-Qasi ya ambata mana fi awwal kitabihi, a farkon littafin, dalilin da ya ja shi ya haka, anna ba'dhan nasi, wasu mutane ne irin su wannan zindikin Abdul Jabbari, irin su ne aba ala ahli hadisi, ya ringa aibata malaman hadisi, wai annahum yarwuna ashiya, haka ya ce. Yace ai wai su malaman hadisi suna rawaito abubuwan da la fa'ida tafiya, wai ba su da fa'ida, wai rawaito wannan hadisin wai bai da fa'ida. Wani zindiki ne, irin zindikan nan namu na Kano, na ba ta an gane. Ai malaman hadisi sai su rinka rawaito hadisin da ba shi da wani fa'ida ma, al'adar su ce. Da Allah ana ganewa. To hakan ya ce kai wannan wa masala kuna ji zalika bi hadisi Abi Umairin da ya tayi saba misali, sai ya ce yanzu kamar irin hadisin Abi Umairin, me ya fa'ida kawo shi? Irin dai zindikin nan dai Abdul Jabbar da kuke gani, an ga dan maganganun za ga yi maganganu ne na cin mutunci da bata. Ina fatan an gane, kauce hankalin jama'a da kan addinin Allah. To irin waɗannan maganganun tun tala-tala ake yi, malam kaji an gane. Kai ne ka zo kwanan nan zindiki, amma tun tala-tala akwai iyayenka zindikai. To shine ya ji hankalin wannan mutumin, sai ya ce wa madara, bai san anna fi hadal hadisi ba, a wannan hadisin akwai fiqhu da fannoni na ladabi da fa'idodi guda 60 a cikin wannan hadisi ƙwaya ɗaya. Duk sai da ya kawo su kuma kana ji sun masaka ha mabasudatan, duk sai da ya kawo fiqhun da yake cikin hadisi ƙwaya da suka ce bai da fa'ida, sai da muka fahimci fiqhu a ciki da laduba a ciki da fa'idodi a ciki, yadda ya kawo mana 60, kuma ya rairaye su, ya rinka faɗaɗawa, yana jawabi, yana bayani filla-filla, yana ɗora hannunka ko da kai daƙiƙi ne akan wannan fa'idar sai ka gane ta. To shine malam ya ce ni nan na rairayo su, na bi diddigi, na rairayo su, ga sunan ya kawo mana nan akalla guda 20 Uku nake ji, dan da waɗansu a can, an gane, sun shiga wasu, wasu sun shiga wasu. Ina fata an gane. Malam ya ce a nan ne kuma gane na rairo ma yanzu ga guda 20 a nan wajen. Bari mu ɗan taɓa kaɗan daga ciki. An gane da kyau ko? Na ɗan yi waɗansu lamba wanda suna da muhimmanci mu taɓa su. Don Allah ana ganewa da kyau ko? Bari mu yi. Malam ya ce min ha ga kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin nan. Ya ce daga ciki istihbabu ta'anni fil mashi, ana buƙatar tafiya sannu sannu a tafiya. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Eh, wa ziyaratul ikhwani. An gane wannan hadisin ana nuna mana ziyarar ƴan uwa, ƴan uwan kamala. Wa jawazu ziyaratar rajuli lil mar'ati al ajnabiyya, ya halatta ka ziyarci matar da take ajnabiyya ce ma, baiwa Allah mumina, baiwa Allah, an ziyarce ta ko ba yar uwarka bace ka ziyarce ta. Waɗansu malaman sun ce ai ta Ummu Salama ma yar uwar annabi ce ta jini. An gane ko? A wata ruwayar da suka fitar. Amma suka ce idza lam takun shabba, idan tsohuwa ce a rinka yawan zo ziyarar da ta yarinya karama. Amma in tsohuwa ce, baiwa Allah malam, an gane ka ta nan a unguwa, baiwa Allah, eh, kana ziyarar ta ba matsala ba ne. Sannan wa uminatul fitnatu, kuma aka amince wa fitina. Wa tahsisul Imam ba'd ar-ra'iyya bi ziyara, ya halatta shugaba malam, gwamna haka, sarki, shugaba ya keɓanci wasu da ziyara daga cikin talakawansa. Ba a ce duk garin ya ringa ziyararsu ba, wasu ya ringa ziyararsu. An gane ko? Wasu kuma bai ba matsala, wataƙila ya ga irin soyayya da suka gwadanta masa da irin su ma damuwa da su da suke yi. Yanzu akwai wani duk kullum sai ya je ziyarar sarkin Kano, duk sanda ya zo na ba da sai ya je. To dan yanzu sarki ya yi tattaki ya je ziyarar, sai ka ce laifi ne? Kai kuma ba zo ziyarar ka ba, kana zuwa kai? Akwai wanda na sani kullum sai ya je ziyarar sarki, da ba shi da lafiya shi ma sarki sai da ya niki gari ya je ya duba shi, laifi yayi? To shine irin wannan da Allah ana ganewa. Su ma ba gani ba kullum sun damu da annabi, to dan annabi ya damu da su laifi ne? Shine ya ce wa mahaladatu ba'd ar-ra'iyya duna ba'din, ya halatta malam, ina fata an gane, ka rinka mu'amala da wasu daga cikin talakawanka, an gane, wasu kuma baka yi mu'amala da su ba, ba laifi ba ne malam. Wa mashayul Hakim wadahu, ka ya halatta shugaba ya ringa tafiya shi kadai. Ka shi nan shi kadai yake tafiya, ba wani dakaru da ake hadawa a yi ainihin home, a yi motoci tili a ringa mi wo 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 wo, zalunci ne ya dame ku, ba za ku yi tafiya ku kadai ba. Wa anna kasaratar ziyara, malam ya ce yawan ziyara kuma malam la tanqusul mawadda, ba ta ainihin yaye soyayya, ba ta rage soyayya. Wa anna qawluhu, hadisin nan na annabi da ya ce zurgibban tazadadu hubban, ba nan yake ba, makhasusun ne, kana ji, shi ma sahihin hadisi ne, dan kaka ce bai inganta ba, amma shi wannan hadisin an keɓance shi biman yazuru lidama'in, wanda da yake yawan ziyara dan kwaɗayin abin hannunsu. Kakka rinka zuwa yau da gobe, za su tsane ka. Ka ji dalili kenan. Zurgiban ya kai mai ziyarar kwaɗayi, ka gana karatun ko? Zurgiban ka ringa ziyara da fashi, ta zadadu hubban sai a soka, ka ji ma'anarsa kenan. An gane? Amma inda ka san ba ziyarar kwaɗayi kake zuwa ba, kai amma da muka ringa zuwa, an gane, dan ka je kullum ba matsala ba ne. Ina ba ta an gane, wataƙila kai za a kwakula ma. An kiyaye da kyau ko? Eh, a'a, wannan ƙara ma ƙauna take da soyayya. Yawan ziyara tana ƙara soyayya, amma in ziyara ce ta kwaɗayi za su gaji da kai. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, dole su ƙosa da kai, su gaji da kai. Wannan nahaya, haka na kuma hanin da aka yi akan yawan cuɗanyar mutane, ai akwai hadisin da ya ce ku daina yawan cuɗanya da mutane, to shi ma wannan an fitar da shi idan ana tsoron fitina. Idan ka san mutanen da kake yawan zuwa ku zauna da su, kuna tattaunawa, kuna shira, mabannatan mutane ne, wataƙila su lalata ma tarbiyya, irin wannan aka hana. An gane? Amma nan ba ce yi kana yukhaliduna ba, kana yati aba dalhata kathiran, yawan zuwa wajen mutane ka rinka zama da su kana mu'amala da su ba laifi ba ne. Akwai hadisi na cikin at-targhib wa tarhib da aka ce an hana yawan mu'amala da mutane, a ana nufin mutanen mabannata ne, in akwai ban tsoron za su iya lalata ma tarbiyya. Kamar yadda yanzu idan ka ga an ce wane ka kiyayi mu'amala da wane, to ka kiyaye da wataƙila ana tsoron yana da mummunar ɗabi'a, kada ka je ka sata ko. Kamar yadda ake ta ƙoƙarin cewa ake ta gaya mana, ku ringa haba-haba da yayayanku, ku ringa kafa kafa da yayayanku, hasatan irin wannan zamani, ko ƙyale su sasa kai, ba a san da wanda suke mu'amala ba, sai su lalata muku tarbiyya, sai su lalata ɗanka tarbiyya. Don Allah ana ganewa da kyau ko? To shine duk fafutukar da za a gane yi, ana bambance yara, ana kakkame ku, ana ka daina mu'amala da wani, duk abin da ake nufi. Don Allah ana gane. Amma mutumin kirki ne ai zai ɗau ɗabi'a kyakkyawa ma a wajensa. Kai ma in ka san mutumin kirki ne, ringa yawan zuwa wajensa. Amma in ka san ba mutumin kirki ba, ka nisance shi, domin ɗabi'a tana naso.
Malam yake cewa daga cikin wannan fiqhun hadisi akwai me mashru'iyatu istihbabu salati az-zairi, an shar'anta ko ana so, mustahabi ne mai ziyara in yaje yayi sallah a gidan wanda ya je ziyara din. An gane kai wala siyama ballantana in kaman mutum ne da ake neman albarkar sama. Kamar kaga annabi ana neman albarkarsa, mutum ne bawan Allah, bawan Allah nagari da ana neman albarkarsa, ba matsala in ya je gidanka ce ne malam zai mana sallah mana nan wajen, kawo mata bar ma dan wani guri ya ringa muku sallah, sai gidan ya albarka, sai wajen ya albarka. Wajawazu, sannan da halaccin yin sallah alal hasiri ko akan tabarma, wa tarku taqazzuzi, an gane da barin mai kyankyami. Kaga annabi ya taba kyankyamin tabarman nan. A wata ruwa ana ce mana yayi tsohuwar tabarma ce, amma duk da tsohuwar tabarman nan kawai goge ta ake, annabi ya sallah akan ta. To kai yanzu sai ka ce sai an shimfiɗa ma carpet babba mai kyau lafiyayya, an gane duk inda ka je ziyara suka kama shimfiɗa, kakkai kyankyamin shimfiɗar su, shine wa tarku taqazzuzi. Ana gane karatun da kyau ko? Domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da yaro a gidan, kuma yaron nan zai iya fitsari ma kan shimfiɗan nan ko zai iya kashi, zai iya menene, amma kaga annabi ya ce a'a, sai da aka mun sabuwar tabarma da shauransu, kakkai musu wannan gwagwalen gwagwalen, ba shi da kyau, ba daɗi. Wa minha, daga cikin fikihun hadisin nan, annal annami jawaz hamli al-alimi ilmahu ila man yastafiduhu minhu, wa fadilatin li ali Abi Talhata wa li baitihi idh sara fi baitihim qiblatan yuqta'u bi sihhatiha. Ya halatta malami ya ɗau ilimi ya sanarwa da wanda ya san zai fa'idantu, ko da bai tambaye shi ba, ko da bai tambaye shi ba, kamar yadda annabi yake zuwa gidansu, zuwa gidansu da yake zuwa yake dan ya ba su karatu, ya sani gashi an samo karatu daban-daban irin wannan. Ina fata an gane. To an gano yanzu malami ya sanar da wanda ya san zai fa'idantu ko da bai tambaye shi ba, yana da kyau. Kuna zaune da mutum sai ka ce ai ko malam annabi ya ce kaza kaza kaza, ka sanar da shi wani ilimi, ya halatta malam. Kuma wannan hadisi akwai falalar al bait Talha ko an gane Abu Talha, iyalan gidansa Anas da Ummu Sulaim, malam suna da falala mala, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya samu wani guri a gidansa yake sallah, ya maida wajen alƙibla, su ma sai suka maida wajen musalla, duk sallar nafila a nan suke idan su samu albarka Annabi. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi akwai jawazul mumazahati, halaccin yin wasa, kakaci, raha, shi yake cewa kakaci, raha da ƙaramin yaro, kai wata karirul mazahi, da yawan yin raha din ma ba laifi ba ne malam. Wannan ibahatu sunnatin, an halatta, halattawa ce ta sunna, sunna ce dan annabi yana yi. La ruhusa, ba wai ruhusa akai ba, dan wasu cewa suka yi wai ruhusa ce, a ba ruhusa ba ce, sunna ce. In an ce sunna ce za a samu lada, in an ce ruhusa ce shine babu lada. Dan Allah ana ganewa, sunna ce ka rinka kakaci da iyalinka, ka rinka raha da yara. Wa anna mumazahati as-sabiyyi allazi lam yumayyiz, kai wasa da yaron ma da bai wayo ba, bai ma gane wasan ba, jaizun ya halatta, jaizun ya halatta. Dan wani yaro dan shekara 2 ne, yaushe maizi, ya halatta malam. An gane karatun da kyau ko? Wata kariru ziyaratul mamzuhi ma'ahu, da yawan ziyarar wanda kake wa kakacin. Dan annabi duk sanda je sai ya wasa da yaron nan, kuna ji, shi ma ya shaku da yaron duk sanda ya je. Nan da ya je ne kawai ya ga yaro ransa a face, ya yi shiru, yana cikin damuwa da bakin ciki. Shine har annabi sai da ya marra da zai jawo hankalinsa, shi ma ya faranta mar rai. Dan Allah ana ganewa, ya yaye mar wannan damuwar. Wannan dubbatu Ibn al-Qasim ne ya faɗe su. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce wa fihi, a wannan hadisi ma yadulla ala jawazil mizahi, akwai abin da yake nuna mana halaccin yin wasa, yin raha, yin kakaci ma sagiri, ya wanda suke ce bai halatta ba, ko da wasa da yaro gwanda menene gwanda menene, da bar wannan magana malam, ba ta halatta ba. An gane. Amma lakin idza qala haqqan, idan kai da zaka wasa da yaron kakkai ƙarya, ka ringa faɗar gaskiya, kamar yadda annabi da ya faɗa a nan, abin da duk annabi ya faɗa ba a ƙarya. In za ya wasa da yaro ba a yi makarya. Ina fata an gane. Wa fihi, a dai wannan hadisi ma yadulla ala husni khuluqin nabi, yana nuna mana kyawawan halayen annabi, wala dafati ma'asharatihi ko da laushin mu'amalarsa. Nabi yana da kyakkyawar mu'amala mala, wa alfazihi, da lafazi masu kyau da zaka ji annabi yana faɗawa hatta yaro, hatta ƙaramin yaro. Domin annabi ya faɗa Ibnu Umar, Ibnu Umar yaro ne, ya ce ya bunayya, zai ji daɗi. An gane, ɗa ba ɗanka ba ka ringa cewa ya ɗana, zai ji daɗi, kamar da shi ɗanka. Kamar yadda annabi ya faɗa wa Mugira, ya ce ai bunayya, Mugira fa bin Shu'ba, za ji daɗi mala. An gane, ya mai da shi a matsayin ɗansa, tausayi yake nunawa da jin ƙai. Wa mina, daga fikihun hadisin nan akwai tarku takabburi, barin girman kai ko Wa tarafu'in, da nuna kai wani babba ne, ba a so malam. Ina fata an gane. Yadda me yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girmama duk wanda yake gidan nan, har ƙaramin yaro an girmama shi, karewa kenan. An gane? Wannan ai rashin girman kai ne, ka rinka girmama kowa, har kankanin yaro ma ka rinka girmama shi malam. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mun. Na ganin mu ya tsayawa a nan wajen. Idan Allah ya kaddara mana za mu iya dorawa, akwai waɗansu ƙwaya uku, ƙwaya huɗu can gaba da na gani wanda yana da kyau. Gaba ɗayan sun muka ce za mu yi, sai mu sati 2, sati 3 muna yi akalla gaskiya ne. Dan akalla nan din shi ma da ya kawo waɗannan guda 20 da ya tace, sai da ya ƙara wasu yadda suka kai akalla wajen 60 ɗin. Da Allah ana ganewa da ragowar lokaci? To bari mu ɗora din malamai. An gane? Wa minha, daga cikin fikihun hadisin nan, jawazu takaniyati man lam yulad lahu. Kuna ji? Akwai halaccin wato yiwa wanda ba taba haihuwa ba a ambace shi da suna na alkunya. Dan ce ma ake Abu Umairin ko Aba Umairin, Abu Umairin, kuma sunansa ne. Ya taba haihuwa? Karamin yaro ne ma. An gane? Ashe alkunya ba sai kana da ɗa ba, kai kanka yanzu ga dama ya ka kirkiro sunanka wata alkunya, ka rinka kiranka abuwa ne, abuwa ne, abuwa ne, ba tare da ka haihu ba. Ga yaro dai ƙarami an samar malam. Wajawaz la'ib as-sagiri bid-dairi, shine inda nake so mu kai, da halaccin yaro ƙarami ya rinka wasa da me, da tsuntsu. Wajawazi tarkil abawaini, iyaye kuma su ƙyale shi din, ya rinka wasa da shi din. Walahuma waladahuma, iyaye guda biyun su kyara ɗansu ƙarami ɗin ya rinka wasa, ya la'abu, ya rinka wasa bima ubiha la'ibu bihi. Kaji tun musulunci ya koya mana wannan, ba sai yanzu ba sai kun kayan koyi irin su nazare da shauransu, wani ne za a rinka dan wasanni da shauransu mala. Mu makarantar mu duk gaba ɗaya ba wasannin, ba komai, yasa ake ta gudun su. An gane? Ya halatta a kyala yaro ya yi wasanni da abin da ya halatta ya wasa da shi. Da ana ganewa? Wa fihi, kai wa bihi, wa fihi ma jawazu infaqil mali, kai amma ciyar da dukiya, a ba da dukiya mai nauyi. An gane ko? A sai musu kayan wasan. An gane? Fi ma ya talaha bihi sagiru, abin da yaro zai wasa da shi a sai mar min al mubahati, amma wasannin da ya halatta. Kaga wancan littafin yana da muhimmanci sanin sa, al ahadith al warida, hadisai wajen 300 ya kawo a cikin littafin, ya ware kawai. An gane ko? Masters yayi akan littafin. Yana da kyau karanta shi don a irin wasannin da suka halatta da wasannin da ba su halatta ba a addinin musulunci. Wajawa zai musake ɗairi, ya halatta a kama tsuntsu a ɗaure shi, a tsare shi fil kafasi, a keji, wani auhi da makamancinsa. Kai wa qassu janahi tsairi, kai da ma fiffike tsuntsun a daddatse don kada ya gudu, don ba daddatse ba tashi zai yi gudu ai. Izi domin lallai ne tsuntsun nan na Abu Umairin akwai ɗayan biyun nan, akwai kejinsa lallai ne, kuma an daddatse man mai fuka-faki, in ba haka wala ya gudu, ko ba haka ba ne? Lalle akwai a wannan, kamar yadda malam ya ce to kowane hukunci daga nan ya kamata a riskar da shi, ya halatta. Kaga in ba daddatse man fuka-faki ba zai wasa da shi, in ba sa shi a keji ana kulle shi ban dare yayi, ina za a je ruwa da menene? Dole akwai buƙatar wannan. Da a wannan fiqhun hadisi aka fitar, malam ya halatta jama'a. A daura mazare ma ya rinka yawo da shi, ya rinka dara ɗari ya ɗira ɗaya, fa innahu zanna la yahuru. An gane? Sai ya tashi sai ya jawo shi, kamar yadda Ibn Abbas ya ce ya ga wani yaro malam bai taɓa sanin ma'anar yahuru ba, wa innahu zanna lan yahur, ko ya ce ban taɓa sanin ma'anar ta ba Qur'ani, sai da ya shige wani yaro yana wani wasa da tsuntsu, ya sa mazare ya ɗaure shi, sai ya tashi sai ya fusgo shi, sai ya ce ɗara ɗari ya ɗira ɗairan fa innahu zanna la yahuru, sai ya fa la yahuru, la yahuru ai la yarji'u, ba zai dawo ba. Anan ya gano ma'anar wai ɗara ɗari tsuntsuna ya tashi, an gane ko? Ya ɗiri ɗairan yana tashi, amma sai ya zaci kamar ba zai dawo, sai in fusgo shi sai ya dawo. Sannan ne ya fahimci kalmar yahuru, yahuru a cikin Alƙur'ani. Dan Allah jama'a kuna gane karatun da kyau? Wannan hadisi malam yake cewa daga cikin fiqhunsa ya halatta a shigar da abun farauta daga hilli zuwa harami Madina, hususan masallacin Annabi da duk inda Annabi yake kewayen nan harami ne. Ina fata an gane. Abin da ka farauto daga waje shine inda ba harami ba, ya halatta a shigar da shi harami. Wato kina abin da bai halatta ba a haramin ai farautar. Tun daga wannan tsuntsu ne kamo shi aka yi daga waje, aka shigo da shi, aka ba wannan yaro yake wasa da shi, ya halatta mala. Inda a nan ne aka ce an kama a haramin shine haramci. Ana ganewa da kyau ko? A hadisin nan mun fahimci hakan jama'a.
Yake cewa daga ciki akwai jawazu tasghiril ismi, ya halatta a saggar suna, sunan yaro, walau kana li hayawa ne, ko da na dabba ne kuwa. Wajawazu ka ya halatta kuma ai magana da yaro ko da yaron ko baya fahimta. Yanzu annabi ba zuwa ya ringa ya aba Umairin ba, kaga yaro ƙarami wata ma baya magana, amma annabi ka rinka wa yaro magana tare da ba zai fahimci ma maganar ka ba, ba laifi ba ne, tunda an ce dan shekara 2 ba lallai fa ya aba Umairin ma fa'ala nughairu. Ana gane karatun da kyau ko? Wa minha, daga cikin fikihun hadisin nan, ma'asharatun nas ala qadar uqulihim, ana son ai mu'amala da mutane gurgudan hankalinsu. Ga annabi ya mu'amala da yaro gurgudan hankalinsa, amma yana mu'amala da shi, ya halatta duk mutane mala gurgudan hankalinsu, gurgudan mu'amalar da za ka yi masa. Karka ce ba za ka yi mu'amala da kowa ba, kowa kai mu'amala da shi, amma kai nazarin waye shi, an gane, dan kai mu'amala da shi gurgudan hankalinsa, gurgudan ɗabi'arsa. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan akwai ikramu za'iri, girmama wanda ya zo ziyararka. Wa anna tana'umal khafifa, an gane, dan wani jin daɗi dan kankani ba laifi ba ne, wannan baya kore sunnar annabi. Kawai sai a ce kai ba za ka ci daɗi ba, fantama ne ai mun yi littafin ko a cikin at-tana'um ko a cikin mai attarafu ko, ha, fantamawa da halali, dan kankanin fantamawa, dan matsakaicin fantamawa, amma a ce kullum a ringa fantamawa na alun bazurancin nan, ba shi muka bayani ba. Wannan baya kore sunnan annabi. Kamar yadda aka ce baiwa Allah nan takan tanadi wani abu na dan badangarci ake cewa, wato wani abu sakakke ta ringa yi wa annabi, kuma annabi ya karɓa, ba zai ce a ai ni bana fantamawa, ai ni bana wadaka, ai ni bana cin irin waɗannan abubuwan. Shine ma'anar karatun. Dan Allah ana ganewa, wata yar wani dan abu wanda duk garin ma ba a san da shi ba, ta dan yi shi, ta dan tsatsara shi, dan bakonka ya halatta, kai ma kuma an ba gaji ba gaji a ai ni zahidi ne. Ana ganewa da ma da kyau ko? Sannan hadisin yana nuna mana raka ainihin wanda ya zo ziyara, laysa alal wujubi, ba wajibi ba ne. Idan mai ziyara ya zo wajenka yana da kyau ka raka shi. To rakiyan nan mun ji a wani hadisin ba wajibi ba ne, amma yana da kyau ka zo ka raka shi. Wa minha anna al-kabira idza zara qauman wasa bainahum. Hadisi yana nuna mana idan ka samu wani babban mutum mai kima, mai daraja ake nufi, idan ya ziyarci mutane to ana son ya ma'amalance su, ya taimaka musu. An gane, ya taimaka musu. Fa innahu safaha Anasan, domin anan wajen da annabi ya je ba zuwa yake ba kawai, ya gaisa da Anas. Akwai ruwayan da ya ce ma masastu kaffan, ji Anas ya ce ban taɓa taɓa tafin hannu mai laushi ba irin tafin hannun annabi. Duk sanda annabi ya je gidansa ya gaisa da shi, kashi ka gani, sai ya gaisa da shi, ya gaisa da Anas. Sannan wa ma zaha Aba Umairin, ya yi kakaci da Aba Umairin, haka ne ko? Sannan wa nama, sannan habbaci annabi ne a gidan Ummu Sulaimin. Shine dalilin da wancan bawan Allah ya taimaka shari, dan ya je gidan waye bacci. Dan Allah yanzu ko ubansa ne aka ce yana zuwa gidan wata tsohuwa yana bacci, ba zai mata sharri ba. Ubansa na gaya maka, saboda mu mun yadda da babansa mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, ko ba haka ba ne? Babban malami ne a garin nan. Ya ga ce ya je gidan wata tsohuwa ya kwanta ya yi bacci, yake ne ka kaddaro sharri a ranka, daman kai mai sharri ne, mugu ne, daman kai munafiki ne, ko ba haka ba ne? Akwai wani sharri a ranka. Misali ba ne ma, shi ma dattijo ne ko? Ya je gidan wata dattijo ya ziyara, ya ga jama'a kwanta ya baje ne ka fito ka ringa ya sharri. Wallahi ubansa ba zai mai ma wannan zaton ba, amma kai ringa yawa annabi sharri. Wai ya billahi, Allah kai maganin su. Wa salla bihim, gashi annabi ya salla da su fi baitihim, a cikin gidansu, hatta nalu kullahum min barakati, dukkan su sun samu albarka, so yake ya saka musu saboda sun kyautata masa mala. Ina fata an gane yadda duk 100% ya gaske mai hidima. Ita da ta dan samu dan abinci dan alheri yana fa gidansa, sai ta aiko da annabi dan kuɗi, ta samu dan abu yar kankana, ta san annabi na son kankana, sai ta yanyanka ta ba ana ta rufe ya ta kawo annabi. Annabi ya zube. Akwai ran da ta aka kawo annabi, annabi ya ɗau farantin nan ya cika mashi da zinare, saboda duk alherin da kai annabi sai ya linka ma. Haka annabi yake, wa kana yusibu alal hadiyya, duk alherin da kai annabi sai ya saka mar. An gane, kankana ta san yana son kankana, sai ta zuba ta ce Anas kai mar, shi kuma yana zuwa da aka shanye ya cika kwanan da zinare a kai. Si isa yake yawan zuwa dan ya saka musu, dan su samu albarka mala. An gane da kyau ko? Wannan kaɗan kenan daga cikin irin fiqhun da aka fitar a wannan hadisi, a wannan ainihin littafi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Ina ganin me ya tsaya anan din. Ubangiji subhanahu wataala in Allah ya kaddara mana mun dawo, duk da cewa akwai dan ƙarashe ko kai mu ƙarasa hadisin can ƙarashin.